Ya ce zai ruɗe mu mu ƙi sahabbai. A'a, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wane ne shi, to ya biyo bayan sahabbai, su ne a gaba. Sannan abu na biyu, ka kula da kashi. Abu na biyu, ka so halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharifai ke, sharifai suna da alaka da manzon Allah alaihi wasallam ta kusanci. Abinda Allah yake gaya mana shine: qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba na tambayar ku lada akan abin nan da nake na isar da aiki. Abin da kawai nake nema daga gare ku shine ƙaunar makusanta na, ƙaunar makusanta da nassin Alƙur'ani. Saboda haka ka so sharifai saboda kusancinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, har Larabawa ma ka ji kana son su, dan in aka ce Larabawa suna ne na jinsin wata ƙabila, wannan ƙabila kuma ta taro Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki. To ka so su saboda wannan matsayin. Shine kaji Shehu Ibrahim Kaulaha yana cewa: arani uhibbul araba wasahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili. Yace ina son Larabawa, ina son sahabbai baki ɗaya, ina son iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai, ina son mutanen Madina ma. Saboda me? Sai ya ce saboda san da nake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin gaba ɗaya al'ada ta haɗu cewar masoyin masoyi ai masoyi ne. Wanda yake son wanda kake so, shi ma masoyinka ne. Saboda haka sahabbai masoya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam makusantan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana son su, suna son manzon Allah. Saboda haka sai ka so su dan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce tafiya ta gaskiya, kuma wannan shine abin da ake tattaunawa a gurin maulidi. Gundarin saƙon da ake so a bawa zuciya shine zuciya ta ƙara san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ta gaskiya, kada ka yaudaru, kada ka ruɗu. Idan mutum ya fi ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya fi ka a gurin Allah. Shine magana ta gaskiya. Duk mutumin da ya wuce ka soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai haƙuri. Wannan dai ya fi ka a gurin Allah kusanci. Da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake fifitayya. Da haka Abubakar Muzanni yake faɗa, yake cewa: ma faddalakum Abubakarin bi kathiri salatin wala saumin wala sadaqatin, walakin faddalakum bi shay'in wa fi qalbi. Abubakar bai fi ku yawan sallah ko yawan azumi ko yawan sadaka ba. A'a, ya fi ku ne da wani abu da ya tabbata a zuciyarsa. Abinda za mu tambaya, au ashe ba da sallah, ba da azumi, ba da yawan sadaka ake fifitayya ba. Me abin da ya tabbata a zuciyar Sayyidina Abubakar? Soyayyen manzon Allah sa shine amsar. Ya ɗari sahabbai a wajen soyayya, don haka sai ya fifice su saboda wannan. Ashe da ita ake fifitayya. Bai ɗari sahabbai ibada ba. Akwai sahabban da suka ɗari Sayyidina Abubakar ibada, Allah ƙara mai yadda. Dan na Aisha, Allah ƙara mata yadda, tana daga cikin wanda suke yin hatamar Alƙur'ani a kullum, tana daga ciki, kamar yadda Sayyidina Uthman yana ciki shi ma, amma tare da haka bai ɗari Sayyidina Abubakar ba. Sannan Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As, shi kullum azumi yake yi, da daddare kuma baya bacci, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka masa birki ya hana shi. Mahaifin shi Amr ibn al-As ya kai ziyara gidan yarsa, gidan matar ɗansa. Da ya je suka gaisa, sai tambaye ta: "Yaya halin mijinki kuwa?" Sai ta ce: "Ni'imar rajulu Abdullahi, lam ya ɗa'ala na firashan kaɗu." Kai, madallan mutum Abdullahi, ɗanka kenan, amma ba bai taɓa taka mana shimfiɗa ba tun da muka zo gidansa. Ya ce: "Me ya faru?" Sai ta ce masa da daddare sallah yake, da rana kuma azumi yake. Sai ya ga a'a, to ai wannan zai shiga haƙƙinta ita matarsa. Sai ya kirawo ɗansa ya ce masa: "Abin da kake yi na wannan ibadar ya yi yawa, ka rage, matarka tana da haƙƙi a kanka." Sai ga yaya babansa zai hana shi bautar Allah.
Da haka sai ya ƙi saurararsa, kawai ya ci gaba da yi a haka. Mahaifin shi Amr ibn al-As sai ya gane cewa fa bai da dama, ba zai iya hana ɗansa ba, to amma ina mafita? Sai ya ce bari ya je ya kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Amr ibn al-As sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, ɗana Abdullahi na ɗaura masa aure da baiwa Allah, amma kaji kaji dare ibada yake, da rana kuma azumi yake, bai da lokacin ta kwata-kwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka turo min shi. Sai ya ce to. Da ya je ya samu ɗansa sai ya ce masa ka zo ka je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ganin ka. Ya ce sam'an wa da'atan liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ji da bi ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa labari ya ishe mun. Da Allah mu koyi wani darasi a nan. Uba ne ya kawo ƙarar ɗansa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ɗan ya zo gun annabi sallallahu alaihi wasallam, bai faɗa shi da hukunci ba, ya ce zai faɗa shi da faɗa, a'a, sai da ya fara bijira mai ƙarar da aka kawo, tuhumar da ake masa, ya tabbatar haka ne ko ba haka ba ne. Kaga uba ne da ya kawo ƙarar ɗansa, amma da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi labari ya zo mun, wai da daddare baka bacci sallah kake, da rana kuma azumi kake, kullun a haka kake, haka ne? Da Allah mu koyi wannan darasin. Ba daga kawai an zo an kawo maka ƙaran mutum daga ya zo ka faɗa shi da faɗa ba, a'a, wannan babu gaskiya a ciki, babu adalci. Ka tsaya ka bijira mai abin da aka ce, wani an ce ba kana kaza, ko an ce ba kai kaza ba, ko an ce kaza, me gaskiyar al'amarin? Idan ya yi ikirari ya ce eh haka ne, to sannan sai ka biyanta hukunci ya biyo baya. Da haka da ya tabbatar ya ce abin da aka faɗa haka ne ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, da daddare ba na bacci, da rana kuma azumi nake. Sai manzo Allah ya ce to ka daina, ka dinga yin azumin kwana 3 a duk wata, dukkan azumi ɗaya za a baka lada 10, kaga ka samu ladan azumin shekara kenan. Sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni udiqu afdala min zalika, ai ina da ƙarfi, ina da power da zan iya fiye da haka. Haka manzo Allah ya ce to ya azumi iri kaza, zai ce zan iya fiye da haka. Ƙarshe dai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ka yi azumin Annabi Dawuda alaihi salam. Yaya azumin Annabi Dawuda yake? Azumin Annabi Dawuda shine yana yin azumi yau, gobe kuma ya huta, yayi azumi yau, gobe ya huta. Da haka sai ya ce ai zai iya fiye da haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la sama man sama al-abad, la sama man sama al-abada, babu azumi ga wanda yake yin azumi har abada, babu azumi ga wanda yake yin azumi har abada. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dakatar da shi. Da shi a tunanin shi yana ganin zai yi azumi kullum, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce babu azumi ga wanda yake azumi har abada. Azumi ana so kada ya wuce azumin Annabi Dawuda alaihi salam, shine yau ai azumi gobe a huta, yau ai azumi gobe a huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawuda. Kana yasumu yawman wa yufdiru yawman, ya kasance yana yin azumi wuni, gobe kuma yayi buɗe baki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi gaya wa sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya ce ka dinga azumin Annabi Dawuda. Sai ya ce ai zan iya fiye da haka. Sai manzo Allah ya ce ai babu sama da haka, daga haka kuma ya zama sabo. Ana wuce azumin yau a huta, gobe a huta, an ce za a yi azumi kullum, to ya tashi daga ibada ya koma sabo. Manzo Allah ya ce ba a san haka. To sai ya yadda ya tsaya ya karɓa iya nan. Amma wata mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya wa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya ce abin da ya sa na ce maka ka ɗan yi sama-sama, ba mamaki za ka daɗe a duniya. Ya ce za ka daɗe a duniya ba mamaki. To ka san shi ba mamakin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ce. Da haka ya ce za ka daɗe a duniya. Aiko sai gashi ya daɗe a duniya ya tsufa, kuma ga azumi ya fara zame mai wahala a wannan lokacin. Ya ce shi kuma ba zai iya barin Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi a kai ba, a ce bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina, ya ce ba zai iya ba. To ya dinga yi? Ya ce sai ya dinga wani lokacin sai ya huta kwana 30 bai yi azumi ba, yana hutawa don ya samu ɗan ƙwari a jikinsa. To sannan sai ya azumi kuma ya rama wa'annan azumumukan da suka wuce mai. Maimakon ya yi azumi 15, to sai ya azumi 30, ya rama 15 ɗin wannan watan da ya wuce. Sai ya dinga cewa ya laita ni qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina ma na karɓi rangwamen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun. Ashe abin da manzon Allah yake hange mun kenan sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, abin da yasa na kawo mana wannan, akwai karatuka da dama cikin hadisin, amma muna magana ne akan cewa a cikin sahabbai akwai wanda suka ɗari sayyidina Abubakar yawan ibada, Allah ya ƙara musu yadda, waɗanda suka ɗare shi yawan ibada, amma kuma shi ya zama shine na ɗayansu. Me yasa? To shine da abin da Abubakar al-Muzani ya faɗa, ya ce ma faddalakum Abubakarin bi kathiri salatin wala saumin wala sadaqatin walakin faddalakum bi shay'in wa qarbi qalbi. Abubakar bai fi ku yawan sallah ba, bai fi ku yawan azumi ba, bai fi ku yawan sadaka ba, a'a, ya fifice ku ne da wani abu da ya tabbata a zuciyarsa, shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi yafi wanda ba shi ba. Da haka wanda ya fi ka soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya fi ka a gurin Allah. Ita soyayya ba magana ce ta kayi ta a baka lada 10 ko 700 ba, a ba wannan ba ne ba. Da zikiri da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana ce ta kayi a baka lada 10 ba. A'a, shi zikiri abin da Allah ya ce fazkuruni azkurkum shine sakamakon zikiri, ku ambace ni in ambace ku shine sakamakon zikiri. Shi kuwa ambatan Allah, Allah ya ga mana wala zikirullahi akbaru, Allah ya ambaci bawa to shine mafi girma daga sallah wajen hana alfasha da abin ƙi. Shi kuwa Allah ba zai ambace ka ba sai in ka ambace shi. To sakamakon zikiri kenan. Ita kuma sakamakon soyayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai wani balaraban ƙauye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hanya ya dawo daga tafiya, to ya musulunta, kuma sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keto ta garinsu zai wuce. Aikom sai ya taho, to an yi nisa, an mai nisa, sai ya ƙwalla wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira da ƙarfi. Sai aka ce fa ajabahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nahawin min sautihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa da kwatankwacin muryar da ya, yadda ya ɗaga muryar nan ya kira annabi, haka manzon Allah ya ɗaga murya ya amsa masa. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ha'umu, a larabci ha'umu ga mu nan, haka manzo Allah ya ce masa. Da haka da ya matso aka tsaya jiransa, da ya matso sai sahabbai suke mai kashedi, suna daka mai tsawa, kai ba za ka yi ƙasa da muryarka ba, baka san an hana wannan ba suke ba. To a hali yake, shi kuma abocin hali uzuri ake mai. Da haka tunda a hali yake na shagafu, da haka sai ta yi ku rabu da ni ku gafara, ba gurinku na zuwa. Manzo Allah sai ce ku matsa, sai gashi ya zo. Da ya zo, ya zo da matsaloli da yawa, amma mu ɗauta maulidi. Sai ta yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, almar'u yuhibbul qauma walam ma yalhaq bihim. Ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne yake son mutane amma kuma bai rusku da su a daraja ba. Wannan karatu yadda kaga mu yawa shi, saboda mu ne muka takaita a cikin komai, in dai ɓangaren ibada ne to mu takaitattu ne ta kowace fuska. Sallah ce za mu tayar a ƙare, in ka tambaye mu liman wace sura ya karanta mun manta. Yanzu nan an idara ce wai wace sura liman ya karanta ne, wallahi ka manta. Sanda yake karatun surar can tunaninka yana wani guri can baka ma ji me yake ba. To shi wannan tambayar da yake, wato abin da yake so ya fito ya faɗa shine, ya Rasulallah sallallahu gwari gwari, ina son ka, amma ni na san da ni da wani na abin da kake na ibada da matsayin da za ka riska, ni da wani na kowaye ba mu isa mu riska ba. To mu kuma muna son ka, ba ma so a raba mu da kai. To yanzu ita soyayya ba ta da rana kenan? Tambayar da yake kenan, yanzu soyayya ba za ta yi mana rana ba?
Ta haɗa mu da kai yadda muke a nan ɗin ma can ma ta haɗa mu, tambayarsa kenan. To shi manzo Allah basirun ne bisirril gaibi qabla kiyani, ya san tambayar da yake, ya fahimce ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa almar'u ma'a man ahabba. A soyayya tana da rana, ai ba a raba masoyi da masoyi, mutum yana tare da wanda yake so. To inda za mu gane karatun, sai da na Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yadda, yana gurin, sai manzo Allah sai na Anas ya ce wallahi tun da nake a musulunci ban taɓa murna da wani faɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba fiye wanda ya kai wannan faɗin da manzon Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Ya ce ba a taɓa faɗan bishara da muke. Ashe duk sahabbai suna da wannan damuwar. Ga mu yanzu a duniya muna tare da kai ya Rasulallah, amma fa mun tabbatar in aka je kiyama matsayinka za a ɗaukaka shi ne, shikenan mu mun daina ganinka. Duk sahabbai suna da wannan ciwon, amma shi wannan sahabin mutumin ƙauyen nan shi ya zo ya kawo musu wannan warakar. Da haka yana tambayar manzo Allah ya ce a ai ba za a raba masoyi da masoyinsa ba. Kaga sai ya ce to na san ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in Anas ɗan Malik, ina son Abubakar, ina son Umar. Sai ya ce zan zama tare da su ko ban yi aiki irin nasu ba. Zan zama tare da su ko ban yi aiki irin nasu ba. Me yake nuna mana? Da soyayya kenan. Ashe aikinka ko bai kai na mutum ba, in ka ƙaunace shi dan Allah, soyayya za ta haɗa ku. Soyayya za ta haɗa ku. Don haka sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, kiyama ba su mata tanadin sallah da yawa ba, suna da kuma sallolin da yawa, amma ba ita suke kalla ba. Ba su mata tanadin azumi da yawa ba, kuma suna da azumin da yawa, ba wanda ya fi su yi, amma ba shi suke kalla a matsayin tsiraren kiyama ba. Ba su mata tanadin sadaka ba, suna da sadakokin da yawa, sun fi kowa yin sadaka, amma ba ita suke kallanta tsira a ranar kiyama ba. To meye abin da suka yi wa kiyama tanadi? Sai mu ji daga bakinsu. Wannan sahabin ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mata sa'a, ya ma'aikin Allah, yaushe za a tashi alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ma a adatta laha. To da kake tambaye yaushe za a tashi kiyama, me ka tanadar wa kiyama? Ai shine magana ta gaskiya. Allah ya ce mu yi aiki dan gobe kiyama. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Rai ta tsaya ta duba ta ga me ta gabatar dan gobe kiyama. To kai da ka zo kake tambaya ta yaushe za a tashi kiyama, ka shirya ne? Me ka tanadan mata? To sai ta yi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma a'adattu laha min kathiri salatin wala saumin wala sadaqatin. Ya Rasulullah, to magana ta gaskiya, kiyama ban tanadan mata yawan sallah ba, ban da yawan sallah, wala saumin, ban tanadar wa kiyama yawan azumi ba, ban da yawan azumi, wala sadaqatin, ban tanadar wa kiyama yawan sadaka ba, ban da yawan sadaka. To me tanadin? Sai ta yi walakin ni uhibbullaha wa rasulahu. Ni dai tanadin da ne wa kiyama san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni shine tanadi na. A ya gama tanadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta ma'aman ahabbta. A to ai shikenan, ai kana tare da wanda kake so, kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a kiyama aka ce wannan kai kana tare da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kuma kake jira a baka bayan wannan? An gama baka komai. Wanda kuma bai samu wa'annan ba, bai samu komai ba. To da haka ƴan uwa, kan mi sako-sako a wannan layin. Wannan layin na soyayyar manzo Allah sallam shi ya rage mana. Idan sallah ce kake takama da ita, yanzu muke faɗan yadda yanayin sallar tamu take, kuma in bincikawa za a yi, kai kakkaso a bincika ba. Batun sallah kakkaso a bincika, batun tsarki kakkaso a bincika, abin ba zai kyau ba. Batun alwala kakkaso a bincika. In su aka ce za a bi wai a je a bi ƙwaƙwafi ba za a kai ba. To kai kaddara tsarki ya fita lafiya, sallah alwala ta fita lafiya, sallah ta fita lafiya, to haƙoƙin mutane kuma ba su kuma sallah da ita ake biyan bashi. Haka manzo Allah ya gaya mana ko kun san waye muflisi? Sai ce muflisi, sahabbai suka ce wanda bai da kuɗi mana shine matsiyaci.
Ya ce ai cikakken matsiyaci shine wanda zai zo kiyama da cikakkiyar sallah da azumi da sadaka da kaza da kaza, amma sai a yi rashin sa'a ya zo da su cikakku, amma sai a yi rashin sa'a ya zo ƙadsha ta mahaza wasa faka da mahaza wa akala mala haza wa daraba haza fayuda haza min hasanati wa haza min hasanati hatta idza nafida ma indahu ukhizat sayyi'atuhum fa durihat alayhi summa duriha fin nari. Allah ya kiyaye mu. Yace zai zo da kiyama sallolinsa ibada cikakku, amma sai a yi rashin sa'a ya taba zagin wannan. Kaji zagi ma za a laifi ne, ya zagi wannan, ya ci dukiyar wannan, ya zub da jinin wannan, ya daki wannan. In aka tashi kiyama sai a tara su, sai a ibi ladansa a ba wanda ya daka, a ibi ladansa a ba wanda ya zaga, a ibi ladansa a ba wanda ya ci dukiya, a ibi. Manzo Allah ya ce har sai in ladan ya ƙare kuma bai gama biyan su ba ga su uki zat sayyi'atum, sai a ɗebo zunubansu. Haka za a ce, a ce ku ladan sa ya ƙare, ya za a yi? Sai a ce to shikenan, ai ku zunubai ne suke damun ku, to kowa ya kawo zunubansa gwargwadon cutar da ya masa. Sai a ɗebo sun maɗure hat alayhi, sai a zuba mai, a ƙara ninka mai. Manzo Allah ya ce sai a jefa shi wutar jahannama. Manzo Allah ya ce wannan shine matsiyaci. To yanzu kai ka dogara ka ce wai salloli wai ka dogara da su, wai da su zaka je kiyama? Haba malam, ana gaya maka ga manzo Allah yana mutum yana tare da wanda yake so. Ka yi sallah kakkai wasa da ita, ka kula da ibada kakkai wasa da ita, amma ka tsaya tsayin daka ka kama salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kwarara ma soyayyar manzo Allah a zuciya. In ya kwarara maka ka tsira, ba za ma a ganka ba balle a biyan bashin. Shi Allah ya biya daga taskarsa, kai kana can inuwa al'arshi, wa ya san ma me ake yi? Allah ya maimaita mana. Shugabar mu na Amina ta ce yayin da naƙuda ta zo mata tana gida ita kaɗai, sai ta ga tsuntsu fari ya shafi zuciyarta, razaninta sai ya tafi. Sai aka zo mata da wani abin sha fari, saboda haka sai wani haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Ta ce sai ta ga wasu mataye tsawonsu kaman dabinai, amma fa dabinan ba irin namu na nan ba, dabinan Madina yawwa, kaman dabinai suka kewaye da ni. Ta ce a wata riwayar sai ɗaya ta ce ni ce Asiyatu imra'atu Fir'aun, wannan kuma Maryamu yar Imran, wayannan kuma hurul ini ne. Saboda haka ta ce sai ta ga wasu halittu daban-daban suna shigowa rumfarta, suna fita, suna magana da harsuna daban-daban. Ta ce sai ta ga wasu tsuntsaye sun gabato hatta gaɗat hujrata, har suka rufe ɗakinta. Manaƙiru hamina zumurruzi, hancinta na zumar jadi ne, wa ajni hatu hamiyal yaquti, fuka-fukansu na yaquti ne. Ta ce tana cikin wannan hali sai aka bujuro mata da wani abun sha, saboda haka sai ta karɓa, sai ta sha, sai ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya ainal haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iq. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya Rasulallah. Assalamu alaika ya khatiman nabiyina wal mursalin. Assalamu alaika ya man khatimiyatuhu bara'atul makhtami wal kamal. Assalamu alaika ya safwatallah. Assalamu alaika ya rahmatallah. Assalamu alaika ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat. Assalamu alaika ya man fatihiyatuhu libadi'il ijadi bara'atu istihlal. Assalamu alaika ayyuhal hijabul a'zam. Assalamu alaika ya ainal ma'arif al aqwam. Assalamu alaika ya nura arshillah. Assalamu alaika ya nura uyunil insan. Assalamu alaika ya insan al uyun. Assalamu alaika ya khatiman nabiyina wal mursalin. Assalamu alaika ya sayyida waladi Adama wala fakhar.
السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من خودي وبأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرضين. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول بارز التجليات. السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المعراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu shiru minti ɗaya a shaida wa Allah buƙata. Minti ɗaya guri ne na amsa addu'a.
Wannan fim da baba Nura da Ruru da wannan Allah suka Allah kowanne Allah wannan Allah da wannan cikin wannan.
Amin.
Allah ci wannan.
Amin.
ملء ما علمت وعدد ما علمت وزنة ما علمت، صلاة عظيمة القدر والمقدار. نسألك اللهم بسرها وبسر سرها وبسر من صليت عليها وبسر من صلى بها من سرها إلى دار القرار، أن تصلي وتسلم على من شرفته وشرفت به سر وجودها بفضلها وجودها سر السر الساري وجودي في كل سر، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه، وأن تعودنا اللهم بما فاتنا من أمل الليل والنهار، وتقبل منا ما وفقتنا له من الصلاة بها والفرائد والنوافل والأوراد والأذكار، وتمنعنا من سر السر ما منات به على السر والأسرار الصابرين والصادقين والمؤمنين والمتقين بالأسعار بمحض الفضل والجود يا حليم يا ستار. Za mu ba mai girma ciyaman zai cika da addu'a. Ma akwai ɗaya daga cikin maulidin nan, wato Isulla kenan, da shi ake zama, Allah ya masa rasuwa, da duk wanda aka rasa, da kuma shi jagoran maulidin da yake umra, duka sai a sa cikin addu'a, da kuma halin da ƙasa take ciki duka sai a saka cikin addu'a, a cika da addu'a can.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
Amin.
صلاة goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
حسبنا الله ونعم الوكيل 11.
Amin. Hasbunallahu wa ni'mal
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 11. Wannan maulidi Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya maimaita mana.
Amin. Amin.
Waɗanda suka haddasa wannan maulidi Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Dukkan wanda yake da buƙata Allah ya biya bukatarsa. Wannan kasuwa Allah ya ba mu zaman lafiya a cikinta. Allah ya inganta zaman lafiya a cikinta.
Amin.
Allah ya kawo arziki a cikinta.
Amin.
Allah ya kawo ɗauka a cikinta.
Amin.
Ƙasar mu Allah ya ba ta zaman lafiya.
Amin.
Allah ya sa a zauna lafiya.
Amin.
Dukkan mara lafiya Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Dukkan mai buƙata Allah ya biya bukatarsa.
Amin.
Allahumma ya ibadu man la ibadu lahu.
Amin.
Wa ya samadu man la samadu lahu. Wa ya duhur man la duhur lahu.
Amin.
Wa ya giyasu man la giyasu lahu.
Amin.
Ya karim al-afwa.
Amin.
Ya husn at-tajawuz.
Amin.
Ya kashif al-bala'i.
Amin.
Ya azim ar-raja'i.
Amin.
Ya aun ar-rafa'i.
Amin.
Ya munqidh al-gharaqai.
Amin.
Ya munqidh al-halaqai.
Amin.
Ya muhsin ya mujammil ya munqidh ya mutafarrid.
Amin.
أنت الذي فتح لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشفق الشمس والدوي الماء ونسم الشجر.
آمين. آمين.
يا الله يا الله.
آمين.
سبحان من ألجم كل متكبر جبار عظيم في عزته وأسراره.
آمين.
سبحان من يقضى ولا يقضى عليه. سبحان من يحكم ولا يحكم عليه.
آمين.
سبحان من إذا قرأ أمرا فإنما كل شيء كن فيكون.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين. آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.